Koyi sana'a. Akan wannan suka fi sani na da Mamadu Muktar. Na yi tun da na buɗe ido na fara wayo, aikin agogo yake yi. Ina makaranta ma ina aikin agogo, ina da kamar shekara kusan 10 ko ma bai kai ba. Abun kamar wasa na ɗauke shi. Ina aikin agogo, ina aikin agogo, ina aikin agogo har muka zo 1970, sai na fara aikin kaset. Ina cikin aikin kaset, ana nan, ana nan, ana nan, shekaru kuma yana tafiya. Kun san cewa aikin agogo aiki ne kuma na ido kuma na haƙuri. To idan abubuwa Allah ya canza ya sai gani ka canza kuma sana'a. Sai na koma sana'ar recording na kaset. Ina sai da agogon kuma ina sai da rediyo kuma ina recording. Sannan kuma na shiga aikin foto. Na yi aikin foto kamar shekara 2, na yi kwas ɗinsa. To mutum yana da sana'a da yawa, sai ya zama na sana'ar agogon sai ya rinjaye na foto, sai na ajiye. Na yi ritaya daga aikin agogo da kuma foto 1976. Sai na ajiye, sai na ci gaba da sana'ata ta kaset. Yanzu haka ga kaset na ajiye ina aikinsu. Wannan shine tarihina. Sannan shekaruna 77. An sa ni makaranta 1944. Na yi shekara 4 na elementary. Ba turanci sai Hausa, sai Barbarci, sai Filatanci, sai Arabic. Shine abin da muka koya. Na bar makaranta 1958. Bayan na mai da 58, na bar makaranta 58, aka ba Najeriya mulkin kai. Domin akwai lokacin da aka nemi irin celebration ɗin na mulki. Aka neme mu za a ba Najeriya mulkin kai a ƙofar fada, aka ba mu tutocin Najeriya muna kaɗawa. Bayan na bar makarantar ma aka neme ni, aka neme mu irin mu irin mu. To ni Allah ya sa mai ƙaramin jiki ne. To wannan shine tarihina. To tarihin da zan bayar game da garin Nguru, ni kamar yadda na gaya muku, ni tattaɓa kunnen mutanen da suka kafa garin Nguru shekaru da dama, turawan a nan suka zo suka same su. Waɗanda suka kafa garin Nguru sun taso daga yankin Gargarga nan kudu ba nisa da Ghana, Adiya ne, Wacakal da su Guri. Mutanenmu na da ba sa cewa Guri ma, suna kiransu, suna kiran garin Bulajin Maye. To waɗannan mutane a nan suka taso, kuma maharba ne. Suna ba mu labari, kakannin namu kenan, lokacin da suka zo za su kafa garin Nguru. Daidai kasuwa ta garin nan akwai wani koren ƙirya wanda Allah ne kawai ya san shekarunsa. Sun zo sun samu wannan koren a bushe ƙirya, sun gaya mana a cikin ruwa, kuri da bakansu masu rataya a jiki. Suna nema inda za su je su kafa garin, domin abin da ya kama daga nan zuwa duk kwari ne, duk ruwa ne. To suka haye wannan gun, da suka zo wannan eriyan nan shine tudun. To tudun nan da suka samu, Ba abin da ka samu illa kaba, sai goruba, sai nguru, irin jijin nan dogaye. Mutanen Nguru, Manga Kanuri, Manga Kanuri suna kiran wannan jijin kala biyu ne, akwai ƙanana, to akwai dogaye wanda yanzu ake gyarawa ana sayarwa a kasuwa ana saboda magani. To Manga Kanuri suna kiran wannan ciyawar jiji, nguru suke kiransa. Idan an ce jiji to ƙarami suke nufi, amma shi babban suna kiransa jijin nguru. Suka ce a kawar da wannan gurin, a kawar da wannan goruba da kaba. Suka kawar, suka ce a garin wannan shine Nguru Ngilaiwa. Wato ma'ana wannan gurun shine jijin, Ngilai kuma mai kabobi. Asalin inda ya samu sunan kenan. Wannan magana Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, su suke ba mu labari domin su suka kafa garin gurin. Sannan kuma akwai kogi wanda ake kiransa Malam Hanza a nan unguwar ya zauna, wani malam mai tafsiri. To gun kwari ne, ana kiran unguwar yanzu Bololo. To idon ruwa ne sosai. To akwai doruna a ciki. Dorunan nan su mutanen Nguru su suka yi sanadi saboda su samu su wataya. Ana kiran wannan dorunan Ngurtu. Duk sun ba mu labari. Amma asalin sunan garin Nguru ɗin Nguru, wannan jijin shi aka kawar, aka sa sunan garin Nguru. Yanzu magana nake yi, wannan Bololo Allah ya albarkaci garin yanzu in ka je gun an yi makaranta har bene, an sa makarantar Islamiyya, an sa makarantar Sheikh Mahmud Gumi. Yara suna amfana shekara duk shekara ana bikin yaye ɗalibai, alhamdulillah. Kuma shi garin Nguru nan akwai kewayensa. Yanzu haka zan iya nuna muku ko da ya ɓata, domin duk muna ƙanana ana ba mu labari ga inda yake iyakar yake. Kudu zan iya nuna muku, arewa zan nuna muku iyakarsa. Sannan lokacin da Turawa suka zo za su zauna, ba su zauna a jere kudu ba, a nan suka zauna wajen asibitin nan FMC wannan wanda ake kira yanzu asibitin Agana. To Turawa sun zauna a nan. Lokacin da aka kama makaranta sun tashi sun koma kudu jere. Akwai wani itace ana kiransa jalfaja, akwai rijiyar kankare, akwai mangoro da sauransu inda Turawan suka zauna. To yanzu gun ya zama babban asibiti da sauransu, domin lokacin muna makaranta an ba da filin, malaman makarantarmu suna samu sun yi gonaki, muna zuwa muna nomewa. Wannan shine asalin garin Nguru yadda na sani, yadda kakanninmu suka gaya mana wannan baki da baki. Kamar yadda na gaya muku, ni tattaɓa kunnen waɗanda suka kafa garin Nguru. Shi ya sa gidan namu shine ya gaji lawanci ɗin. Manga Kanuri suna kiran sarautar ma ko ana busa algaita ana gaya wa shi lawanin, suke cewa Chidima Kriyama, mai ƙasa, mamallaki mai ƙasa, mai yanki na ƙasa, don shi ya kafa garin. Kuma ga gidan nan, gidan sarautan kuma. Wannan shine tarihin da zan iya bayarwa. Sannan kuma daɗin daɗawa, kamar yadda da na gaya muku, Nguru ƙashin bayan Borno ne, daga Shehu sai Galadima. Tarihin gidan Galadima kaɗan zan bayar, ko da dai kun samu labarin. Duk Borno su suna canja hakimansu. Idan suka cire, ba canji ba, an cire Suka sa ya yi murabus, to ba za a sake dawowa da shi ba. Sai ya zamana Galadima Musa, baban Galadima Mai Kyari, kaka ga Yarima Mustapha na yanzu, sarkinmu kenan, Mai Yarima Mustapha, kakansa Galadima Musa hakimi ne kuma ga Galadanci. Galadancin ba zai ciru ba, gadinsa ne. Sun cire shi a sarauta, suka sake mai da shi. Bayan an mai da shi ma suka sake cire shi sau biyu kenan, aka sake mai da shi. To akan karagar mulki Allah ya karɓi ransa. Duk tarihin Borno ba wani hakimi ko kuma ajiya wani mai sarauta da aka cire aka mayar sai nan Nguru Galadima Musa. Wannan muna alfahari har yau har gobe. Sannan muna alfahari da Galadima Mai Kyari, yau ga shi ɗansa Yarima Mustapha shi ne sarki. Domin tun zamanin Sardauna, Allah ya ji kansu, ya yi ƙoƙari ya ba wa Nguru sarkin yanka. Amma Mai Kyari, saboda biyayya irin mutanenmu na da da riƙon amana, wanda Shehun Borno Shehu Umar Sanda Kori, in kana jin labarinsa, duk a cikin wanda suke yin mulki da hakimai da ba wanda yake jin maganarsa kamar Galadima Mai Kyari, baban Yarima Mustapha. Akan wannan ya ce a'a, ba yanzu ba. Yau gashi Allah ya tabbata. To sannan kuma manyanmu suna gaya mana da sauran malamanmu, suna cewa garurruka guda uku, ko ba daɗe ko ba jima, za su zama babban headquarter jiha. Na farko suka ce Nguru, na biyu suka ce Gombe, na uku suka ce Gusau. Suka ce ko ba daɗe ko ba jima, wanda yake da kwana zai ce, suka ce za su gani. To gashi nan wannan hira da nake gaya muku, ina yaro manya suna faɗa. Yau gashi Allah ya kawo ni har abun ya tabbata, ga Gombe ta samu headquarter, Gusau ya samu headquarter, Nguru lokacin da Babangida ya yi ƙoƙari ya ba Nguru headquarter. To sha'anin Ubangiji sai shi. Amma duk da haka mu mun sa rai ko bayan ranmu daɗin daɗawa, ko ba daɗe ko ba jima, garin da zai zama headquarter. Kuma manyanmu sun gaya mana cewa tun zamanin Mai Kyari, baban Yarima, yana gaya mana, suna gaya mana cewa lokacin gurin ya yi korin cikar gori, suka ce to garin nan zai watse, amma in ya watse, in ya sake dawowa, sai illa masha Allah. To mutum zai faɗi ɗan wani abu da Allah ya ɗan sanar da shi kaɗan, amma ba dole ba ne shi ko ya gani. Ana nan, ana nan, 1964 aka cire shi, aka mai da shi Maiduguri, ya zama Wazirin Borno. 1964 ya zama Wazirin Borno. To aka kawo hakimi Shettima Bukar, mace canjinsa kenan. Galadanci shi ba zai samu ba, nasa ne dama, ga shi Galadima, ga shi Wazirin Borno. Wannan Allah ne yake wa bawansa haka. 1966, 15 ga Januwari, aka yi juyin mulki. Aka kashe mana manya. An kashe Sardauna, an kashe Tafawa Balewa, an kashe Brigadier Maimalari da sauran manyan manyanmu wanda suka bari, Hassan Usman Katsina. To Tun daga nan Nguru ya fara watsewa, ya fara watsewa. Ana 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 yaƙi shekara 3, 1970 Inyamurai suka yi saranda. Chief Francis Ibiam ya ba da sanarwa sun ajiye makami. Ojukwu ya gudu. Gowon yana kan mulki. Ana nan, ana nan, Gowon ya tafi taron OAU Uganda, aka yi juyin mulki. Na ɗan kwanta mutu dai a taƙaice. 1976 Murtala, Allah ji kanshi, ya yi creating local government, local government bai aiwatar ba, Obasanjo shi ya aiwatar. Aka sake dawo mana da ɗan sarautarmu Galadima Mai Dunoma, shine ciyaman na farko da aka yi creating local government. Ya yi kusan shekara 3 ya gama lafiya. Kuma lokacin da ya gama lafiya ya bar kuɗi tsaba wanda suka aiki da wanda ba su yi aiki ba. To tun daga nan Nguru ya fara ci gaba. 1979 aka shiga Shagari ya hau mulki. Ana tafiya, ana tafiya, yau ga Nguru mu ne muna da AMC, muna da makarantu, manyan makarantu, abubuwa da yawa. Kuma a garin nan talakawa sun haɗa taro da kwabansu, su suka fara buɗe community secondary school. Sannan gwamnati ta gani abin mai kyau ta amsa. Sannan su talakawan dai, mu ɗin dai, taro da kwaban namu muka haɗu muka kafa high Islamic, wanda duk Yobe State ko kuma Borno State bawo talak inda garin da talaka suka haɗa kan suka kafa irin wannan makarantu. Yau gashi a Nguru akwai high Islamic, gwamnati ta amsa. Muna da government college, muna da comprehensive, muna da legal, muna da school of technology, health of technology da sauransu, da jiji da sauransu. Alhamdulillah, to Nguru yadda malaman suka gaya mana ga yana ci gaba, alhamdulillah. Wannan shine labarin da zan bayar. A shehu ne hawa hawa ne, wannan ya mutu wannan sai a naɗa. A shehu ɗaya ne, bayansa sai Galadima, shine na biyu, shine kashin bayan Barnan kenan, shine kashin bayan Barnan. Don a'a, Galadiman Nguru ne kawai yake da galadima, duk sauran sai dai hakimai ajiya kenan, ana caccanza su. To nan Galadima an mai da hakimi ma, ko an canja shi da galadimansa yake, ko an cire shi da galadimansa yake, ba a ba wani. In wannan Allah ya karɓi ransa, a cikin jininsu za a duba a naɗa wani. Wannan gado ne. Eh, ba zan iya ba da labarin sosai ba, amma da yawa. A na farkon ma ba zan iya bayarwa ba da yawa, amma zan ƙirga dai sarakunan namu, kakannin namu. Akwai Galadima Umar, akwai Galadima Musa, akwai Mai Kyari Kwailami, yawa, akwai Galadima Muhammadu, yawa. To waɗannan dai na riƙe su aka, waɗannan na riƙe su aka, da Galadima Musa da Galadima Umar, wannan wa da ƙani ne, da Galadima Mai Kyari Kwailami da Galadima Muhammadu da sauransu. Wayansu bata wannan na riƙe aka, wannan duk galadima ne. In wannan ya mutu wannan sai ya raɗa, wannan ya mutu, kowanne yana cin gado. Daga yawa da Galadima Dunoma da Galadima Mai Kyari, su shida. Wannan duk na san su, amma shekarun nasu ya yi mun nisa saboda ban zauna da manya wanda suka san wannan ba. Shi yasa sai na girma wannan lawan wannan na zauna gun kakanninmu maza da mata, kullum taɗin su kenan. Na nan Nguru a lokacin, to masarautar Nguru Yusufari Local Government, Karasuwa Local Government, Isfari ne yake da hakimi. Amma Karasuwa shine Jajimaji headquarter, shi lawani ne ba hakimi ba ne. Sai lawanansu wannan kuma da yawa. To idan na fassara muku ƙauyukan da yake yankin Karasuwa da abin nan Isfari da Moyori, garurukan da yawa. A taƙaice dai su ma sun mallaki garurukansu. Kuma a nan muna iyaka da Jigawa State. Kuma a da kafin Turawa su zo, abin da ya kama daga Hadeja, bakin Saringim, ya shiga yankin Bauchi nan, ya dangana da abin nan, Agadas, ya dangana da Damagaram. Kafin fa Turawa ne, wannan dogon tarihi ne. Wannan shine ƙasar Borno. Duk Najeriya, kafin a san wata ƙasa Najeriya, idan kai gabar kamar su Makka, Albarnawi Borno suka sani, ba san wata ƙasa a Najeriya ba. Sannan Turawa suka zo suka mallaki ƙasar, suka yaga, wani Faransa, wani Ingilishi, haka suka yi. Amma daga nan iyaka Algeria, haka Mali, haka Libya, haka Chad. Chad ma da yana cikin Borno. Wannan Turawa ne suka yi wannan, suka ci ganimansu. Wannan shine labarin da muke ji. Duk Najeriya kuma ba daula mai faɗi sai Borno, sai Sokoto a da ɗin. To yanzu ga nan jihar Arewa maso gabar ma wajen shida suka raba state. Mu kanmu Borno ɗin, Yobe ɗin da Borno, wannan duk Kanuri mangane gaba ɗayanmu, su ma an datse rabi. Watan wata rana Yoben ma ham, Borno ma za a sake yaga.